A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, shakar hayaƙi sakamakon girki da itace yana ci gaba da janyo wa mata musamman a yankunan karkara a Najeriya matsalolin lafiya. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Yayin da asusun bada lamuni na duniya IMF ya yi gargaɗin yiwuwar samun matsalar abinci a ƙasashen yammacin Afirka, mun leƙa Ghana don ganin irin matakan da ake shirin ɗauka. A ranar Lahadi mai zuwa ne Kiristoci a duniya za su gudanar da bikin Ista. Muna tafe da hira ta musamman da wani rabran akan muhimmancin ranar ta Ista. Sannan za mu leƙa jihar Sokoto a Najeriya don ganin yadda mutane ke fama da matsanancin yanayi na zafi. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu fara shirin ne daga Najeriya. A galibin yankunan karkarar Najeriya, rashin samun makamashin girki mara haɗari na ci gaba da tilasta mata amfani da itace, inda suke shaƙar hayaƙi mai illa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce shaƙar hayaƙin itacen girki da na leda da ake ƙonawa na ɗaya daga cikin manyan dalilan da ke yawaita cututtuka na numfashi da matsalolin haihuwa. Alhassan Bala na ɗauke da rahoton daga Abuja.
Malama Sa'adatu Isa kenan, mazauniyar unguwar Kudundumau, mai nisan kilomita 1.5 daga unguwar masu kuɗi ta Asokoro a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, take ƙoƙarin rura wuta a murhu na biyu don yin girki.
Itacen ma baya ci, duk sai wahala wallahi. Allah ka kawo mana ɗauki.
Duk da hayaƙi a ɗakin girkin da aka yi da fallon kwano, Malama Sa'adatu da abokiyar zamanta na zaune a ciki suna mammatsa idanu saboda hayaƙin.
Ibada.
Shin Malama Sa'adatu Isa ba ta tsoron hayaƙin na iya mata illa?
Eh, wasu zaka ga sun je asibiti haka, yanayin wani aka ji an ce ko yanayin hawan jini ko ciwo haka, zaka ga mutum ya kamu da ciwo sosai. Idan aka gwada shi sai a ce da kamar ya yi aikin wuta haka, shine yanzu abin ya zo yake tambayan shi.
Sa'adatu ɗaya ce daga cikin dubban mata a Najeriya da suka dogara da itace ko ƙona leda domin girka abincin da za a ci a gida. Jami'an lafiya sun ce wannan lamari na ɗaya daga cikin ɓoyayyun hanyoyi da ke janyo mutuwar mata ko samun sankara ko kuma samun matsalar haihuwa. Dr. Abdulshahid Sarki ƙwararren likita ne a asibitin ƙasa da ke Abuja.
To duk lokacin da mutum ya shaƙi wannan hayaƙi ɗin, zai sa hanyoyin iska ɗin su tattoshe, sannan mutum ya zo da matsala irin ta wannan. Sannan kuma abin da yake kawowa shi kuma bayan ya ɗauki lokaci mai yawa shine ya iya kawo abin da ake cewa kansa ta ciwon daji na shi ainihin huhu.
Babban darakta a Hukumar Kula da Lafiyar Muhalli ta Najeriya wato NESREA, Farfesa Aliyu Jauro, ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi wajen wayar da kan al'umma kan illar shaƙar hayaƙin.
To a matsayinmu na hukuma, abin da muke yi shine muna ƙoƙari mu wayar wa jama'a kai kan wannan illan amfani da shi saboda su daina. Saboda in ka duba ka ce karkara, abin da ya sa mutane da suke amfani da shi akwai talauci. A karkara ba za ka je ka ga ana sai da makamashin gas wanda shine ya fi tsafta ba.
Hukumar Lafiya ta Duniya dai na kokawa kan illar shaƙar hayaƙi ga mata da ƙananan yara, musamman a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya. Duk da haɗarin da ke tattare da girki da itace da kuma leda, mata da yawa kamar Malama Sa'adatu za su ci gaba da amfani da su ne domin kuwa a halin yanzu ba su da zaɓi. Alhassan Bala, Taskar VOA daga Abuja, Najeriya.
A kwanakin baya ne asusun bada lamuni na duniya IMF ya yi gargaɗin cewa ƙasashe a yankunan kudu da hamadar Sahara za su iya fuskantar matsalar ƙarancin abinci, yayin da matsalar hauhawar farashin kayan abincin ke ta'azzara. A Ghana, hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 3.600 na iya fuskantar matsalar ƙarancin abinci. Ga rahoton Hamza Adams daga Kumasi.
Hukumar ta dogara ne da yawaitar hauhawar farashin kayayyaki da rashin sana'a tare da ƙarancin ruwa da tsadan takin zamani domin aikin noma da dai sauransu, kamar yadda rahoton da ta fitar da haɗin gwiwar hukumar ƙididdiga ta ƙasar Ghana tare da hukumar abinci da kiwon dabbobi ta MUFA a taƙaice suka bayyana.
90% ko kashi 90 ko 90 zuwa 100 na manoman Ghana, in ba hadari ya yi ba, ba su iya su yi shuki. To in dai an saura ana jiran hadari ya yi, noma lokaci ne, in lokaci ya riga ya wuce to ya wuce. Na biyu, kayan aiki na noma shine kayan takin zamani da iri da za a doki a shuka. In ba mu samu wa'anda ke haifa da yawa ba, kaga manomi shi ya samu bag ɗaya ko bag biyu, wannan bai taimakon mu.
Malam Auwal, manomin ganyayyaki da suka hada da kabeji da ayoyo da albasa, ya ce tuni ƙarancin ruwa a bana tare da takin zamani yana hana su noma kamar yadda suke so.
Yi sai ruwan ya zo ya kai wani lokaci ba mu samun ruwa muna ba kayan, sai bari kayan ya bata, sai sa ya bari ma aikinmu bai cin gaba.
Shi kuwa shugaban manoma a Ghana gani yake yi cewa in dai gwamnati ta mai da hankali bisa tallafin da take baiwa manoma, to babu shakka an samu yadda ake so.
2017-2018 da yake subsidy ya yi kyau, manomai sun yi noma sun samu da kyau. Na yance maka kaman abin da muka samu kai mun ya abincin da muka tara cikin kasan ga ya iya feed abin ga kamar 90% of the population of Ghana.
Ko shin meye mafita? Malam Jafaru Dan Kwabiya na ganin kamata yi da manoma su ringa amfani da kashin dabbobi tunda ana fuskantar matsalan takin zamani.
Ba amfani da abun da muke da shi, shine kashin raguna, kashin shanaye, kashin dabbobi daban-daban. Wannan yau in manomi kana shukin masara, she kana kiwon dabbobi, kaga abu biyu kenan kake yi. Kudin da zaka doki ka sai takin zamani, ba za ka share wannan gidan dabbobinka ka fita da shi waje kana neman Zoomlion wai za ka bashi ya kai bola ban, a'a, ana ajiyewa ne.
Gwamnatin Ghana dai ta ce ta gina madatsan ruwa ƙarƙashin shirin samar ma kowace kauye madatsan ruwa guda, wato One Village One Dam, in ji ɗaya daga cikin manyan jami'an sadarwa na gwamnatin jam'iyyar NPP mai mulki a yau. Hamza Adam, sashen Hausa na Muryar Amurka, Kumasi, Ghana.
Wani rahoto da Cibiyar Nazarin Tattalin Arziki da Zaman Lafiya da ke New York ta fitar, ya ce ana samun ƙaruwar mace-mace masu alaƙa da ta'addanci a ƙasashen Sahel daga 257 a shekarar 2020 zuwa 588 a shekarar 2021. Nijar tana ɗaya daga cikin wuraren da aka fi samun yawan kashe-kashe a cewar rahoton. Ga rahoton Yusuf Abdullahi daga Niamey.
Karuwar kashe-kashe masu nasaba da hare-haren ta'addanci da rahoton ƙungiyar ya ce an samu bai zo wa masana tsaro a Nijar da mamaki ba. Hakan kuwa saboda karuwar hare-haren 'yan bindiga masu dawar jihadi da aka samu a ƙasar ne a shekarar, musamman ma a yankin Tilaberi. Rahoton ya nuna cewa mutane 588 ne 'yan ta'adda suka halaka jamhuriyar ta Nijar a shekarar ta 2021, saɓanin 257 a shekarar 2020. Abdulmumin Abbas mai fashin baki ne kan harkokin tsaro a yankin Sahel da kuma tafkin Chadi. Ya kuma bayyana dalilan da suka sa hare-haren na 'yan ta'addar suka fi tsananta a shekarar ta 2021 a jamhuriyar ta Nijar.
Kamar da yanda suke sojawa ne suke kai ma hari musamman, amma a ƙarshen shekara 2020 mun gani sun sake salo. Yanzu farar hula ne suke kai ma hari, musamman in kun ɗauka Tiliya, sun kashe kusan mutum 200, Bani Bangu sun kashe mutane fiye da 100. Mutane na cikin gonakinsu, manoma da makiyaya, alhali su ne suke nema suna kashewa. Don me yasa ake kashe waɗannan mutanen? An yi kasa sojawa, sun yi kai ma sojawa hari, me ba su iya cin nasara bisa ga sojawa. Mutane kuma waɗanda suke kai ma hari, mutanen da sun ka jajirce ne, sun jajirce ba za su bari wuraren da suke ciki ba. Kenan ala tilas in mutane sun nuna jajircewa dole za su dinga kai musu hari, ganin cewa sun watse su, sun kore su, su ma samu wurin da za su kai ma sojawa hari. Shine musamman ke iya Fasara wannan kaman ƙaruwar kashe-kashen.
A dai ƙarshen watan Oktoba na shekarar 2014 ne jamhuriyar Nijar ta fara fuskantar hararen ƙungiyoyin 'yan ta'adda na yankin Sahel, al'amarin da kuma ya ci gaba har zuwa yau.
Mu kilomita abin da superficie ɗin Nijar kilomita 1,200,687, kuma ba mu da soja 100,000. Don kenan ba mu iya sa soja kowane kilomita guda. Shi wannan babban matsala ce. Mai mun yi tsammanin kaman wuraren da ke fuskantar matsaloli muna da sojawa da suna iya a kai su wannan wurin daga, suna iya su tsare. Sai dai da yake harkan yaƙi da ta'addanci ba harkan yaƙi ba ne wanda an ka sani irin na da. Yana harkan yaƙi ce da salo da sani da kimiyya da ababe da yawa. Don ana iya a kai sojawa ko ina a watsa, amma ba zai sa su kashe 'yan ta'addan da 'yan ta'adda ba su iya kashe ta'addanci. Shi ta'addanci abin da ke kawo shi ba rashin tsaro ba ne ke kawo ta'addanci. Tana yawa rashin adalci ne, rashin iko na gari, rashin ko kuma wariya. Akwai abin da ke kawo ta'addanci. Kenan ba bindiga ba ko makaman nukiliya za su yaƙin ta'addanci.
A wata hira da manema labarai albarkacin cikon shekara ɗaya da ya hau kan karagar mulki, shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya bayyana cewa an samu ci gaba sosai wajen shawo kan matsalar tsaro da wasu yankunan ƙasar ke fama da ita, musamman ma yankin Difa da Tillaberi a tsawon shekara ɗaya da ya fara mulki. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, ga Kiristoci da za su gudanar da bikin Ista ranar Lahadi mai zuwa, shin yaya shirye-shiryen bukukuwan da za ku yi ke gudana? Philibus Sati ya ce, duk da yake yanayin rayuwa a halin yanzu da wahala ƙwarai, muna sa ran yin bikin cikin kwanciyar hankali albarkacin Yesu mai cetonmu. Daniel Abubakar ya ce, shirye-shirye suna nan kamar yadda aka saba, sai dai wasu abubuwan more rayuwa da aka saba ci a lokacin shagulgulan ba za su samu ba saboda matsin tattalin arziki. Abubakar Kawo Girgir ya ce, muna yi wa Kiristoci fatan farawa da kammalawa lafiya a bikin Ista da za su gudanar.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallo, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Yo, check it out, man. This is Burkina Faso alongside Nigeria. Weezy baby featuring Mr. Soprano. You know what it is? My Records. Get it on. Too many haters thought that I ain't gonna be here. I'm ignoring the fake track in my pen, I be paid.
Shekaru 8 da sace 'yan matan Chibok 276 a Najeriya da ƙungiyar Boko Haram ta yi, har yanzu ba a samu kuɓutar da 'yan mata 109 daga cikinsu ba. Sace 'yan matan na Chibok a shekarar 2014 ya tayar da hankalin ƙasashen duniya, inda har aka kafa ƙungiyar Bring Back Our Girls domin matsa jami'an Najeriya lamba don ceto ɗaliban. Alhassan Bala ya haɗa mana wannan rahoton daga Abuja.
Tun daga 2014, ranar 14 ga watan Afrilu na kowace shekara ta zama ranar baƙin ciki tare da jimami ga al'ummar garin Chibok a jihar Bornon Najeriya saboda sace ɗaliban mata 276 da Boko Haram ta yi. Shekaru 8 bayan lamarin, har yanzu iyayen da dama daga cikin 'yan matan ba su sa 'ya'yansu a ido ba, lamarin da ya sanya rayuwarsu cikin mawuyacin hali.
Har yanzu nawa tana ciki ɗaya daga ciki 109 wanda suka rage a jeji. Mun sani Allah ne mai yi komi, amma kuma da shike shi shugaba ne na Najeriya wanda shi farko da ya hau mulki na kasance a gaban shi, ya yi mana alkawari cewa abin da zai yi zai dawo da 'yan matan Chibok. Yanzu ya yi ƙoƙari ya dawo da rabi. Sa'annan kuma Ya rage mishi kwanaki kaɗan da zai sauka, ko kuwa ya rage mishi watanni kaɗan da zai sauka. To in kyau alkawari, in ji Hausawa, kam cikantawa ne.
Duk da cewa 'yarta ba ta dawo ba, za a iya cewa Yana Galan tana daga cikin iyayen 'yan matan da suka yi sa'a suke raye da lafiyarsu. A cewar shugaban 'yan garin Chibok mazauna Abuja, fiye da iyaye 10 ne da 'ya'yan nasu ke hannun Boko Haram suka mutu sakamakon baƙin ciki.
Zai fi 10 wanda sun riga mu gidan gaskiya. Akwai biyu ma, musamman ɗaya wannan na tabbatar wanda na san shi, wanda Boko Haram ne suka kashe. So a cikin iyayen da har yanzu 'ya'yansu suna jeji. Da wannan tunanin da wahalar nan ma har Boko Haram suna bibiye su.
Al'amarin sace 'yan matan na Chibok ya girgiza ƙasashen duniya da dama. A Najeriya, masu fafutukar ganin an ceto 'yan matan sun kafa ƙungiyar Bring Back Our Girls, wacce fitattun mutane a ƙasashen duniya suka goyi bayan aikinta. Ƙungiyar Boko Haram ɗin a ƙarƙashin jagorancin Abubakar Shekau ta sako fiye da 100 daga cikin 'yan matan na Chibok. Rahotanni kuma sun nuna cewa wasu daga cikin mayaƙan ƙungiyar sun auri wasu daga cikin 'yan matan, wasu kuma da alama sun mutu sakamakon lugudan wuta a fafatawar sojoji da 'yan ƙungiyar. Nan ne Unity Fountain a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ya kasance guri a shekarun baya-bayan nan da 'yan ƙungiyar Bring Back Our Girls ke zama tare da yin zanga-zanga wajen ganin sun tilastawa gwamnatin tarayyar Najeriya ganin ta ƙwato 'yan matan Chibok da 'yan Boko Haram suka sace a makarantarsu a shekarar 2014.
From their school in Chibok, Nigeria.
A wannan shekara, an gudanar da taron tunawa da zagayowar ranar da aka sace 'yan matan ne ta intanet, wani abu da bai rasa nasaba da tasirin annobar coronavirus ba. A baya dai, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sha yin alkawarin cewa gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai ta ceto dukkan mutanen da ƙungiyar ta Boko Haram ta sace. Yanzu da ya rage kimanin shekara guda wa'adin gwamnatin tashi ya ƙare, babbar buƙatar iyayen 'yan matan na Chibok ita ce shugaban ya samu ya cika alkawarin da ya yi musu don su sake sa 'ya'yansu a ido. Alhassan Bala, taskar VOA daga Abuja, Najeriya.
A ranar Lahadi mai zuwa ne Kiristoci a duniya za su gudanar da bikin Ista domin tunawa da zagayowar ranar da aka gicciye Yesu Almasihu. Albarkacin ranar ta Ista, Kiristoci suna gudanar da ayyukan ibada na musamman da ziyarce-ziyarce da kuma shirya liyafa ta cin abinci. Yusuf Abdullahi a Yamai ya tattauna da Rabran Habibu Abdu kan muhimmancin bikin Ista.
Ita wannan sallah ta Ista ko Pak, wato sallah ce wadda a matakin mu Krista tana da ma'ana ƙwarai da gaske. Ma'anai kuma shine tunawa da mutuwar Yesu Almasihu, kalmar Allah, da kuma tashin shi daga matattu. Kenan nasara ce wadda Allah ya ba da. Mutuwar Yesu Almasihu da tashinsa tana da ma'ana sosai, domin mutuwar shi ce ta zama hadaya domin gafarar zunubi. Kuma tana da muhimmin ma'ana musamman in muka kwatanta da lokacin kun san akwai hadaya ta Annabi Ibrahim, wato wadda za a cewa kamar ta zama wani tushen layya. To a cikin Attaura ta Annabi Musa, jini yana da tamani. Shi yasa ta bakin Annabi Musa sai Allah ya ce rai yana cikin jini, gashi na baku jinin dabbobi domin kafara. Annabi Ibrahim ba shi ne ya tanada rago wanda ya yi hadaya ba. Ɗan shi Ismailu ba shi ba ne, Ishaqa ba shi ba ne ya tanada ragon da aka yi wannan hadaya, amma Allah ne ya tanadin. To haka yake mutuwar Yesu Almasihu da tashinsa cikakkiyar hadaya ce ga duk masu ba da gaskiya. Ta wurinta ne mu masu bi muke yin cewa Allah ya ba mu wata nasara, ya ba mu tabbacin ceto, wato ta wurin wannan hadaya. Kuma ita ce tabbacin karɓawa hadaya ta Allah, tunda yi bayan da Almasihu ya mutu Ya kwana 3 a kabari, ya tashi daga matattu, yanzu yana sama. Shi yasa aya ta ce, saboda haka yana da ikon ceton masu kusatowa ga Allah matuƙar ceto, tunda yake raye yake a kullum yana kuma addu'a domin su. To kaji a gare mu Kirista, ma'anar wannan sallah a gare mu tana da ma'ana a wajen ɓangaren Yahudawa, su ma suna tunawa da gagarumin aikin da Allah ya musu lokacin da ya hito da su daga ƙasar Masar. Domin a wannan kafin ya hito da su, su ma a nan wurin sai da aka zubar da jini ɗin. Ma'anar a gare su suna cewa idin ƙetarewa, saboda Allah ya ƙetare gidajensu, bai hallakar da 'ya'yan farin waɗanda suke cikin gidan nan ba saboda an ga jini. To haka yau muna tabbatarwa da cewa duk wanda ya yi imani ya karɓi Yesu Almasihu a matsayin Ubangijinsa da mai cetonsa, to ya ƙetare daga hallaka saboda jinin Yesu Almasihu. Allah ya yi man babban alheri wanda ba ƙoƙarinmu ba, wannan taimako ne da alheri na Allah. Kenan ya zama mamu lokaci na tunawa da yadda Allah ya mamu alheri, da mu dubi akwai mutane waɗanda suke a ƙarƙashinmu wanda ba su kai ƙarfinmu ba, wanda suna buƙata da gudunmuwa ta kowane ɓangare da kowane sashi na rayuwa. Mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu taimaka ma mutane ta kowane ɓangare da kowane sashi. Na ɗaya dai kullum kada mu manta a cikin ƙasar da muke, don inda Allah ya aje mu, ci gaban ƙasarmu shine ci gaban al'ummar Kirista. Zaman lafiyar ƙasarmu shine zaman lafiyarmu. Kenan duk abin da ya kamata mu kawo na gudunmuwa wanda zai kawo ci gaban ƙasar nan ya kamata mu kawo shi, musamman a wannan ɓangare na tsadar rayuwa da muke gani yanzu. A gaskiya akwai buƙata da addu'a, kuma ina kira ba ma ga al'ummar Kirista kaɗai ba, amma ga al'ummar duniya baki ɗaya, musamman 'yan ƙasar Nijar. Mu san da cewa Allah ya kira mu ga mu zauna tare, kuma tunda Allah ya kira mu mu zauna tare, to ya kira mu ga mu taimaka ma juna.
Yayin da musulmai suka yi nisa da azumin Ramadan na bana, ana samun yara masu nuna ƙarfin hali wajen yin azumin tare da manya, duk da cewa ba wajibi ba ne a kansu. Shin yaya yaran suke ji na zama da yunwa kamar manya? Kuma ya hakan yake shafar lafiyarsu? Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton daga Jos.
Hafsa wata 'ya ce 'yar shekara 10 mai ƙoƙarin aikace-aikacen gida. Duk da cewa ita da sauran 'yan uwanta mata suna azumi, hakan bai hana su taya mahaifiyarsu aikace-aikacen gida nau'in shara, goge-goge, wanki da wanke-wanke ba.
Na fara tun farkon azumi, yau ina na takwas. Na sha guda huɗu. Abin da ya sa na sha guda huɗu shine na ga ba zan iya ranar ba ne shi yasa.
Ko da shike ba wajibi ba ne ga yara waɗanda ba su balaga su yi azumin ba, akan sa su ɗauki azumin saboda wasu dalilai.
Eh, suna yin azumi amma lokaci-lokaci. Ba wai ina ba su, ina tilasta su su yi azumi duka ba. Kamar yau in suka yi, gobe ba za su yi ba. Kamar manyan kuma in suka yi kamar yau gobe, to jibi ba za su yi ba. Ƙananan kuma ina sa su su yi na rabin rana. In aka yi na rabin rana sai a ci abinci kamar ƙarfe 12.
Gaskiya a zamaninmu kafin a ce yaro kamar yaro shekara 5 ba za a bashi ya yi ba, zuwa 6 ba za a bashi ya yi ba, amma zuwa 10 ɗin nan sai a ce mutum ya fara koya saboda ya saba. Kaga wannan ana koya mana addini ne.
To amma menene tasirin yin azumin ga lafiyar yaro, musamman idan yaron yana wasu aikace-aikace?
To akan so yara masu shekaru sha su ma su dinga shiga suna yin azumi tun kafin ya zama wajibi a kansu. Amma gaskiya dai yaron da yake takure yana da ya ɗauko hanyar tsimbirewa, stunted growth kenan, ba za a dai tilasta mashi da wuri a ce yayi ba tun daga larura ya shigo. Dan girman jiki na ɗan adam yakan tsaya bayan mutum ya balaga. Saboda haka ba a so wani abu da zai yi katsalandan ya takura mutum bai cika ba, musamman ma 'ya mace.
Ko da shike yau dai Hafsa ta ɗauki azumin, Hakan bai hana ta kuzarin yin aikace-aikace ba.
Ina sha saboda yana ban wahalan yunwa da ƙishi. Shine washe gari mamana ta ce wai in huta.
In na karya da a ringa ce mun gande, ana tsokana ta yara. Ni kuma in na ji haushi dan daki yaro.
Idan mutane suna azumi ni bana yi, sai in dinga jin wani kala saboda suna kira na gandiya.
Daga Jos, Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Jihohi da dama a arewacin Najeriya na fama da matsanancin yanayin zafi, inda har yakan kai maki 35 zuwa 40 na ma'aunin Celsius a wasu wuraren. Musulmai da suke gudanar da azumin Ramadan na bana a yankunan da ke fama da yanayin na zafi suna yin azumin da wuya. Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton daga Sokoto.
Jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya na daga cikin jihohin ƙasar da ke fama da matsanancin zafi, inda ma'aunin digiri Celsius ke tashi daga 42 zuwa 43 ko 44 a daidai watan Afrilun wannan shekara ta 2022. Wannan yanayin da ya zo daidai da lokacin azumin watan Ramadan kan tilasta jama'a ɗaukar matakan sauƙaƙawa rayukansu daga wannan matsanancin zafi.
Muna zuwa nan domin rage zafi. Misalin ƙarfe 9:30 ba a ragewa sai ƙarfe 4 zuwa 6 za a wace.
Saboda kaga azumi ne, kowa yana buƙatar abin da zai ɗan samu ya samu wuri mai sanyi.
Wasu jama'a ma sukan bar duka hidimomin da ke gabansu su nemi wurare masu sanyi su fake domin kaucewa zafin rana lokacin da suke ɗauke da azumi.
Abin da yasa kun gane mu gindin ice, saboda wato cikin gari gaskiya zahi ya yawa. Shi yasa muka zo nan mu ɗan laɓe, mu ɗan ji san ɗan sanyi sanyin nan na cikin itace.
Gaskiya dama abin da ya kawo ni samun sassabci, don saboda cikin gari babu dama wallahi. Rashin damar da a cikin gari saboda zahi ya yawa wallahi, haka ake kamar ana ruwan wuta.
To wallahi cikin gari haka yake kamar inda an kunna garwashi. Inda babu inuwa, babu wuta ta latirin, babu za a yi ka zamana can don ciwo na iya kama.
Za a samu ma'aunin zahin zai kai wajen 43, 42, 43 degrees Celsius. To kuma kaga Sokoto, Katsina, Maiduguri, waɗanda su a jihohin da za su yi samun tsananin zafi. To idan aka wayi gari temperature ita wannan ma'aunin zafi an samu ko 40 an ga samu ma ya mana yawa. Wannan matsaloli na suna kawo matsalolin rashin lafiya wanga zafi. Ana iya samun matsalar heat stroke, ana iya samun matsalar meningitis, ana iya samun matsalar rashes, duk waɗanda matsaloli. To mutane an ba su shawarar su rinƙa shan ruwa, su rinƙa shan ruwa. To amma yanzu an zo a cikin azumi, kaga babu shan ruwan.
Cikin azumi shine.
Don haka dole na daidai mutane su rinƙa ƙoƙari su ɗan kauce wasu ayyuka wanda zai sa ka ƙara jin wahalar jin buƙatar shan ruwa. Saboda ba a shan ruwa kuma ana son a sha ruwan. Sannan wurin kwana, harkar kwana, wurin gidaje da sauransu, mutane su yi ƙoƙari idan duk inda za su kwana ya kasance akwai an buɗe tagogi, ana samun cross ventilation.
Masana muhalli da sauyin yanayi sun danganta saran itatuwa barkatai da jama'a ke yi da kuma yawaitar wasu sinadarai masu kawo ɗumamar yanayi daga cikin abubuwan da ke haifar da irin wannan yanayi na matsanancin zafi. Muhammad Nasir, Taskar VOA daga Sokoto a Najeriya.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna miƙa saƙon godiya gare ku ga ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Ni Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.